Ɗan uwa, kada ka yi alfahari da cewa ka fi kowa basira a duniya. Malamai sun ba da kisan wasu bayan Allah da suka yi tafiya a jirgin sama. Akwai shi pilot, akwai matukin jirgin sama, akwai likita, akwai lauya, akwai dattijo tukub, akwai yaro ƙarami. A lokacin da suna cikin tafiya, sai direban jirgin sama ya ce jirgin nan labudda lahu min as-suqut, da jirgi tabbas zai faɗi. Ya ce don haka shi sai ya ɗauki lema sai ya fita. Su biyar ne a jirgin, kuma lemar guda huɗu ne. Ya ce to yanzu ga lema guda uku sun rage. Sai likita ya fara magana, ya ce ana anqudhul arwah, aini ne nake ceto rayuka in ba su da lafiya, ni ya fi cancanta yanzu in kwaci raina. Sai ya ɗauki lema guda ɗaya ya fita daga jirgi. Sai lauya sai ya ce ana azka rajulin fil alam, ni kuma ni na fi kowa kaifin basira da iya kwatan masu rikici a duniya, don haka ni ne ya fi dacewa na kwaci raina. Shi ma sai ya ɗauka ya fita. Yanzu sai ya rage kenan lema ɗaya ne ta rage, da dattijo da yaro suka rage. Sai dattijo ya ce wa yaro, ana ishtu kasira, yaro ni na yi rayuwa da yawa a duniya, kai ne yanzu akwai tsammanin za ka yi dogon rayuwa, ɗauki leman nan ka tafi. Sai ya ce a'a ya jaddi, ya kai kakana, ai shi wancan da ya ce ya fi kowa basira a duniya, ai ba lema ya ɗauka ba, jakar tafiya na ya ɗauka, yanzu ya ji ya halakar da kansa. Da haka lema ce biyu, da kaka ɗauki ɗaya ni ma in ɗauki ɗaya, sai suka tseratar da rayukansu da izinin Allah. Shi kuma wanda ya ce ya fi kowa basira a duniya, sai ya zama shi kaɗai ya halaka, a shi ya fi kowa wauta a duniya. Allah Ubangiji kamar na tsari da alfahari.